Abu guda uku da zan gaya maka yanzu. Na farko shine ka gaya mace ta yi blocking ko ta yi deleting number namiji a wayanta. Ka ce mata ta yi deleting. Bayan ka gaya mata ba ta yi deleting ba, ka ƙara ganin number a wayanka, ko kuma ka ce mata ta yi blocking. No. Idan mace tana son ka, ka gaya mata abu ta bar shi sau ɗaya, ka ga cewa ta ƙi denawa, ka ga number, it mean cewa har yanzu tana son wancan gayen fiye da kai. Shi yasa ta bar number shi a wayansa suna waya. You understand? Ko suna chatting. Ka yi mata magana sau ɗaya. In ka yi magana mace sau ɗaya ya yi, you understand? Sai dai ka yi magana a aikace, ba wai a baki ba. Amma in ka yi mata magana, ka ƙara mata magana, ka ƙara mata magana, it mean ba ta girmama ka, ba ta bin tsarinka da dokokinka, shi yasa take yi, shi yasa take waya da shi, to ta fi son shi, gara ka bar ta da wancan gayen. Tunda ta fi son shi, tana riƙe da wayan shi suna waya, to ka bar ta da wancan gayen, ya fi maka daraja. Wannan na farko kenan. Na biyu shine macen da take tare da ex boyfriend ɗinta. Sun bar soyayya, kai ka zo kana son ta, amma har yanzu suna waya da ex boyfriend ɗinta. Ka mata magana sau ɗaya ta yi ji, to kar ka ƙara mata magana. You understand? It mean cewa ta fi son shi fiye da yadda take son ka, shi yasa har yanzu tana tunanin shi, tana nazarin shi, tana son shi. Abin da za ka yi shine ka daina mata magana, ka yi kaman ka rabu da ita. You understand? In tana son ka za ta bari, in kuma ba ta son ka, gara ka bar shi. Because duk mace da take magana da ex boyfriend ɗinta, it mean har yanzu tana feelings ɗin shi, har yanzu tana son shi. Gara ka bar ta da ex boyfriend ɗinta than in ka aure ta ta ci gaba da waya da ex boyfriend ɗinta. Na uku shine mace da take da ƙawa mara tarbiyya. Ka ce mata ta daina ƙawa da wannan, ka ce mata, sai ta ce maka gara ta rabu da kai akan wannan ƙawarta, to ka rabu da ita. You understand? In dalilin wannan ƙawan za ta lalata mata tarbiyya, za ta ɓata muku tafiyanku, kuma za ta zo ta rusa soyayyanku a gaba. Gara ta zaɓa ko kai ko ƙawarta, amma kar ka tsaya ka ringa ɓata lokaci. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, soyayyan tazara, soyayyar aure, yadda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya karɓi nambanta. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp insha Allah.